إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a, ina mana fatan alheri gaba ɗaya. Barkanmu da saduwa a wannan rana ta Alhamis ko? Yawwa, wanda ya daidai da 28 ko? Yawwa, ga watan 7, 2022. Za mu fara gabatar da wannan littafi insha Allahu na Nahawul Wadih fi Qawaid Lughat al-Arabiyya li Madaris al-Marhalat al-Ula na Aliyu Jarimi da kuma Mustapha Amin. Bi idnillahi wa bi aunihi za mu fara gabatar da karatun littafin na insha Allah ɗaya bayan ɗaya. Mun fara daga na ɗaya zuwa na uku na insha Allah. To za mu dinga yin bayani a taƙaice, ba don komai ba saboda don yi saukin fahimta insha Allah. Kafin mu yi abin nan ɗinsu, kafin mu fara magana, kafin mu fara karatun littafi, ya kamata mu ɗan yi magana akan ilimin nahau. Ko na farko, idan aka ce nahawu, me ake nufi? Ko nahawu, kalmar nahawu ta zo da ma'anoni da yawa a cikin yaren Larabci. Daga cikin ma'anonin da kalmar nahawu take da shi, malamai suka ce akwai aljiha, nahiya kenan, ta ɓangare ko gabas ko shar ko gabas ko arewa ko yamma ko kudu, duka nahawu yana zuwa da wannan ma'anan nan a yaren Larabci. Ko sannan yana zuwa da ma'anan ashibhu, kamanceceniya, ko fulanun nahawa fulan bi ma'ana shibhahu, ya yi kama da shi, ko misal ma duka dai. Sannan yana zuwa da ma'anan miqdar, gurgudu, ishtaraitu nahawa 20 dinaran, ko ma'ana miqdar 20 dinaran kenan ko. To wannan su ne ma'anan nahawu, wasu daga cikin ma'anonin nahawu a yaren Larabci kenan. To amma malaman nahawu idan suka ce nahawu, me suke nufi a istilahin malaman nahawu? Shine daga ciki a malaman nahawu istilahan shine ilmun bil qawaid, ilimi ne wanda yake da ka'idoji, allati yu'rafu biha ahkam awakhir kalimat, allati yu'rafu biha ahkam awakhir kalimat al-arabiyya, wanda ake ganewa da su hukunce hukuncen ƙarshen kalmomi. Ita nahawu, shi nahawu, ilimin nahawu yana amfani a ƙarshen kalma, kalma kawai yake abun nan ɗinsu. Rajulun, rajulan, rajulin. Me yasa ya zamanto rajulun? Me yasa ya zamanto rajulan? Me yasa ya zamanto rajulin? Ko shine abin da nahawu yake yi bincike. Ko jalasa ya jilisu, ijlis, me yasa ya zamanto da fataha da dhamma sannan kuma da sukuni? To wannan shine abin da nahawu yake yi magana akai. Shi yasa mala ya ce yu'rafu biha a ahkam awakhir kalimat al-arabiyya fi hali tarkibiha, lokacin da suke cikin menene, jumloli kenan, lokacin da aka sa su a cikin magana. Min al-i'rab, a gane i'rab, ma'ana ta ɓangaren caccanzawan su daga fataha zuwa kasra zuwa damma zuwa sukuni da sauransu duka. Wal bina kuma magana da bina'i kuma shine ma'ana ginuwan kalma ta yadda ba ta canzawa ko duk inda ta zo a cikin kalma, kamar irin su haifu da amsi haka. Wa ma yattabi zalika, da abin da yake bin wa'annan ma duka. To wannan shine abin da ake nufi da ilimin malaman nahau. In suka ce kalmar nahau, ga abin da suke nufi. A yaren Larabci kuma ma'anonin suna da yawa, mun kawo wasu daga cikinsu. To sai maudi'uhu, ina ne kowane ilimi akwai inda ake yin amfani da shi. To ina ne inda ake amfani da nahau? Ina ne inda ake amfani da shi? Shine malamai suka ce alkalimatul arabiyya, kalmomin Larabci ne kawai ake yin amfani da nahau. Duk wata kalmar da ba ta Larabci ba, to ba ruwan nahau da irin da wa'annan kalmomin nan. Ana yin amfani da nahau wajen abun nan kalmar da take ta Larabci. Misali kaman abu, ko ja'a abuka, ra'aitu abaka, nazartu ila abika. Tun da abu ɗin nan kalma ce ta Larabci, to kaga nahau yayi aiki a cikinta. Amma ba za ka ce rajatu min Abija ba, dole sai dai ka ce min Abuja, saboda ba ruwan nahawu, tunda dai Abuja ba kalma ce ta Larabci ba.
Ko ja'a min Abuja. To tunda dama asalin kalmar haka take, ba za ka ce saboda kasancewa ja'a ko kuma mala'atil Abuja al-yawm, ba za ka ce ya zamanto Abuja ne saboda kawai shine ko fa'il ko abin da ya kama da haka ba misali. Yawwa, to kalma kalimatul arabiyya kawai shikenan. Yawwa, samaratuhu, to kowane ilimi idan aka same shi akwai inda yake yin amfani. To ina ne inda nahawu yake amfani? Shi ne malamai suka ce siyanatul lisani an al-khata'i fil kalam al-arabiyya. To amfanin da nahawu yake ma mutum na farko idan mutum ya samu ilimi shine ya tsare mutum daga yin kuskure a wajen yaren Larabci. Duk lokacin da aka samu mutum yana da ilimin nahawu, to ya kamata in yayi Larabci kuma Larabcin ya zamanto mai kyau. Idan ya zamanto mutum yana da ilimin nahawu kuma amma in yayi magana sai ya zamanto kuma gaba ɗaya sai ya zamanto ana jin kurakurai, to nahawu bai yi amfani ba kenan. To wannan shine amfanin da ake samu an yi karatun nahawu. Sai ya zamanto ko an ma rubutu wasali ko ba masa wasali ba, mutum zai yi karatu da kyau, ko ya san wajen ko bai ma sani ba, idan aka karanta ana yin kuskuren nahawu menene zai gane ko. Sannan wa fahamul Qur'anul Karim, da kuma fahimtar Qur'ani mai girma, wal hadithu sharif, da hadisan manzon Allah madaukaka. Wannan shine inda nahawu yake amfani. Farko in mutum zai yi magana da Larabci ko zai karanta duk wani abin da yake da alaka da Larabci, ya zamanto nahau ya tsare shi daga samun menene kuskure a ƙarshen kalmomi. Sannan abu na biyu, ko kuma shine na farkon ma, fahimtar Qur'ani. Mutum ya fahimci Qur'ani, ya san girman Qur'ani. Mutum ba zai gane hikiman Qur'ani ba sai in yana jin Larabci da kyau, zai gane lalle Qur'ani Qur'anin ne. Sannan kuma ya fahimci hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da mutum ya samu ilimin nahawu kuma amma ya zamanto yana yin karatun Qur'ani da kuskure, yana fassara Qur'ani da kuskure, yana abun nan ɗinsu da kuskure wajen abun da ya shafi Larabcin, to kenan kaga ba a samu amfanin ilimin ba kenan ko. Yawwa, to don haka zaka tadda da yawa yanzu hatta ɗalibai sai ga mutum ga ya haddace ka'idoji da yawa, amma mubasharata idza bada bil kalam shikenan zaka fara jin kurakurai ga sunan na Larabci birjif. Haka kuma da yawa zaka ga wasu malamai akan mimbari ma da sauransu duka ga nahawun dai ga komai, amma da ya fara yana fara huɗu wannan haka zaka ji ana ta bubbugewan ka'idojin nan duka, da an yi magana kuma ina ma zai saurara ma. To don haka ya kamata in mutum ya samu ilimin nahawu to yayi ƙoƙari ya tabbatar da ya tsare abun nan ɗinsa ko. Yawa, to sai malam wani ce wadihu, wane ne wanda ya fara kirkiro ilimin nahawu? To Abu Aswad Du'ali shine malaman wanda malamai suka fi rinjayar da shine wanda ya kirkiro ilimin nahawu, amma ya yi haka da umarnin Ali bin Abi Talib. Lokacin da aka bubbuɗe garuruwa ya zamanto Larabawa sun haɗu da wasu wanda ba su ba, to gaba ɗaya sai yaren Larabci ya fara abun nan ɗinsu, sai aka fara samun kurakurai a cikin yaren Larabci haka. To shine Ali bin Abi Talib ya kira Abu Aswad Du'ali, Abu Aswad Du'ali ya ce mai yayi abun nan ɗinsu, ya yayi abun nan ɗin ilimin nahawu. To wannan shine abun da ya fi. To wata allumu, me hukuncin karatun abun nan nahawu? Malamai suka ce hukuncin koyon ilimin nahawu fardu kifaya. Da aka ce fardu kifaya shine abun da wani zai iya ɗauke ma wani. Yawa, kamar yadda fardu aini kuma shine abun da wani ba zai iya ɗauke ma wani ba. Ni in na yi ban ɗauke ma kowa ba, kai ma dole. To fardu aini su ne kaman hukunce-hukuncen sallah da sauransu da na imani da duk wani abun da ya shafi addini wanda ya zamanto dole sai mutum ya yi shi, to dole ya zamanto ya san yadda zai yi wannan abu. To amma fardu kifaya wani in yi zai ɗauke ma wani, kamar ilimin gado, in an samu wani ya iya duk wani matsalan gado aka kawo mai zai warware, to ya ɗauke ma mutane laifi gaba ɗaya. Amma idan ya zamanto babu wani wanda ya iya aka dinga yin wannan, to duk sun yi laifi. To haka nahawun ma, idan ya zamanto an samu wani mutum ya iya duk abin da yake da alaka da nahawun, zai yi ma mutane bayani da sauransu, to shikenan. Haka tajwidi, haka ilmulmuka da yawa, haka su tafsiri da ɓangaren ilimin hadisi da ɓangaren abun nan ɗinsa duka dai an samu ɗaya, in an samu wasu mutanen suka yi karatu wanda za su iya su karantar da sauran al'umman, to shi kenan sun ɗauke ma wa'incan, ba dole sai kowa ya abun nan ba. To shi ma nahawu yana daga cikin fardu kifa'i, wanda in an samu wasu jama'a suka tsaya suka karanta shi yadda ya kamata, suka ma mutane bayani, to shi kenan falillahi alhamdu sun ɗauke ma sauran laifi kenan in Allah ya yarda. To Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Shi dan bayanan da za mu a takaicin takaitawa game da abin da ya shafi ilimin nahawu, saboda ba ma son mu tsawaita.
Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.